Ga wanda yake so Allah ya yaye masa hijabai, ya riƙa hangen abubuwan da idanu ba sa hange, ya riƙa shaƙan abubuwan da hanci ba sa shaƙa, ya riƙa jin abubuwan da kunnuwa ba su ji, kuma Allah ya ɓuɓɓugar masa da ilimai na ilhama a cikin ƙwaƙwalwansa. Eh, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin mai so Allah ya masa haka, sai ya rinka karanta ya alimu ko kuma ya alimul gaibi wa shahadati kafa 100 daidai duk bayan sallan farilla. Duk bayan sallan farilla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sara sahibu kashfin imaniyun wa ulhima gawamidal ulumi. Dukkanin wanda yake wannan, Allah zai yaye masa kashafi, ya riƙa hangen manya-manyan abubuwa irin su al'arshi, al-kursi, lauhul mahfuz, duk ga su suna. Kuma Allah zai riƙa bubbugar da ilimi na ilhama. Kaji an ce ai wane ga nan da ilimi, amma ko wane ne malamin shi? Sai a tsaya ana mamaki. Nan ko malamin shi shine malamin da baya da malami, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.